Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wasalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos, Abuja, Kano, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi, sai ki buga, ki danna, sai ki matsa, sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
A duk lokacin da na tashi daga bacci, nakan wanke bakina sannan na yi wanka. Nakan zaɓo kayan da suka kwanta min a rai domin niyyar fita.
Ƙwarai da gaske.
Sai abu ɗaya wanda shine ƙwarin gwiwata a kowace safiya. Rizoli Cafe shi ne cikamakin shirina.
Alhamdulillah.
Domin sai da Rizoli Cafe nake samun ƙwarin gwiwa na yi ta aiki cikin walwala ba tare da na yi fushi da wani ko da wata ba.
Wannan shine dalilinmu na bin kowane ɗaki da ke cikin hotel ɗinmu domin farantawa abokanan hulɗarmu. Kuma ku nemi naku domin farantawa kowane abokanan hulɗarku.
Rizoli
Cafe, ban ga kamar sa ba.
Kuma ku nemi naku a kasuwa domin ku tabbatar babu kamar sa.
Godiya ta tabbata ga Allah da samar da hamshakin sabuwar duniya. Tabarakallah Layout gina tankama tankaman gidajen alfarma na sayarwa, samfuran komai an zuba, ga waɗansu ƙayatattun ƙananan gidaje kuma ɗaki uku uku da falo da yalwataccen wurin parking. Tabarakallah Layout akwai ingantaccen asibiti, ƙayataccen cibiyar motsa jiki, tankamemen police station, tituna sala-sala, fitilu haske kamar a Turai, masallatan hamsu salawat da na Juma'a, cibiyar wasannin yara saka su walwala, makarantar Islamiyya, ofishin kashe gobara. Me kuke jira?
Ku yi hanzarin turmutsu-mutsun zuwa mallakar gidajen zamani da filaye a wani sabon farashi mai sauƙin gaske. Tabarakallah Layout na nan kan titin Gwarzo Road kusa da Janguza. Kuna iya tuntuɓar su ta 08033335673 ko 08068123402. Tabarakallah Layout, natsuwa, kwanciyar hankali da nishaɗi a cikin sabuwar duniya.
Nan ne. Me ya kawo police nan gurin?
A nan miji yake?
Waye mijin naki?
Alhaji Mai Nasara. Matarsa ce. Yanzu ta farka daga bacci. Ɗazun ta faɗi sanadiyar halin da mijinta ya shiga ciki. Don Allah ku bar ta shiga ta ganshi.
Ba ba mu dama ba, an ce kar kowa ya shiga cikin ɗakin nan.
Matarsa ce fa.
Ba zai yiwu ba, Hajiya. Dokar da aka bamu aka ce ko da babarsa ce.
Allah sarki. Ba shi da uwa, ba shi da uba. Ni kaɗai ce ta kusa da shi da yake da shi, don Allah ku bani in ga mijina.
Ki haƙuri Hajiya. Sai an yi lifting na dokan tukunna. Ki koma ki kwanta. Ba ba mu dama ki shiga.
Ofisa. Dan Allah ku rage hayaniyan nan. Ya dai? Ni matarsa ce. Dan Allah ki banni in shiga ko na minti ɗaya ne in gan shi.
Ke ce matar tasa?
Eh. Ke ma an gaya miki cewa ni ce sanadiyar zuwan sanan ko?
No, I don't care. Ba abin da aka gaya min. Sannan ki sani ba ni na sa dokar ba za a shiga ɗakin nan ba. Idan har ganinsa kuke so, ku je ku ga mai gidansu. Ko ya tafi ne?
Yana nan, bai tafi ba.
Yanzu dan zan ga mijina sai na nemi izini gurin wani? Wallahi ba ku isa ba.
Maryam, don Allah ki ƙyale su. Kar ki tada hankalinki a nan. Kin san in Mai Nasara ya ji kukanki, komai zai iya faruwa.
Wallahi babu uban da ya sai hana da ganin mijina.
Maryam, ke ce ke wannan magana? Please, don Allah, wannan maganan bai kamace ki ba. Don Allah.
Idan har da gaske lafiyar mijinki ta dame ki, dan Allah ki bar ƙofar nan. Saboda mijinki yana buƙatar 24 hours monitoring ne. Wannan hayaniyar za ta iya shafar lafiyarsa.
To shikenan, ba zan shiga na gan shi ba. Zan tafi. Jamila, mu je ki maida na ɗaki. Allah ya ba shi lafiya.
Amma gaskiya ba ku kyauta mana ba, don kuna bincike akan babban mutum sai ku riƙe mutane kwana su fita.
Karfe 3 na dare me za ku yi a waje? Bayan duk wanda yake cikin nan ya kamata a ce kwana zai yi.
Ku jira kawai, ai gari ya kusa wayewa.
Wannan shine wannan dakta ya ce a nuna muku.
Ok, za mu tafi da kai.
A to ina?
Station.
To ni me na yi?
Ya ma sunan wanda kuke tare da ita lokacin da abin ya faru?
Jamila?
Yes.
Jamila kuma? Me Jamila ta yi?
Me tsakaninka da ita?
Matata ce.
Ok, za mu tafi da su duka. Za mu je can su amsa wasu tambayoyi. Duk wanda ya amsa successful zai dawo. Idan kuma ba su amsa ba, za mu iya riƙe su a can.
Ah, to ni me na yi? Ni me laifi na?
Da kai, ku je ku ce dukkanin ƙofofin nan a buɗe su, a bar kowa fita. Ku kuma mu je, mun samu wanda muke zargi.
Duk ni na ja wannan abin, Jamila. Da ban furta magana da na furta ba, da yanzu ina zaune cikin ƙoshin lafiya ni da mijina. Me yasa na furta wannan magana?
Maryam, dukkan muna rayuwa cikin kuskure ne da na sani. Idan kowa zai duba baya, zai ga akwai wani kuskuren da ya aikata. Amma tunda Allah ya ga niyyarki, insha Allahu zai kare ki.
Jamila.
Na'am.
Me ke damun mijina? Maganar da na faɗa masa shine ya tuna ya saka buga masa zuciya.
A'a. Ni ma ban san abin da ya same shi ba.
Ita ce wannan.
Malama Jamila ko?
Yes.
Wasu 'yan tambayoyi ne suke so su yi miki.
Akan me?
Kada ki damu, in mun je can za ki ji ƙarin bayani.
Can? Ina ne kuma can?
Za ki gane, ke ma za mu gayyace ki wajen idan kika ƙara samun sauƙi.
Mu je, Hajiya Jamila.
Ni kuma akan me za a mun tambayoyi?
Kada ki damu, duk a can za miki bayani, za ki taimake mu ne domin gano wasu abubuwan da suka shige mana duhu.
Jamila.
Maryam, kar ki damu. Zan dawo. Ai ba su riƙe ni haka kawai ba.
Me ke ƙoƙarin faruwa ne? Ba Jamila ba mai nasara, iya ni kaɗai.
Yallaɓai, zan iya bin ku?
Saboda me?
Yallaɓai, na gaya ma. Matata ce wannan. Kuma zan so in kasance tare da ita a duk halin da ta shiga.
Well, babu komai. Muna CID na FCT Command. Sai ka zo.
Jamila, ki haƙuri kin ji? Insha Allah zan biyo bayan ku yanzun nan. Kuma ina so ki sani cewa zan kasance tare da ke a dukkanin abin da zai faru. Kin ji? Ki haƙuri.
Ba abin da zai faru ma insha Allah.
Allah ya sa.
Ok, mu wuce.
Faruk, ni zan bi su.
Ba matsala Lawan, ka bi su kawai, amma ni ina nan zan jira. Tunda kaga ba zai mu tafi mu bari ba kowa wajen ba.
To shike.
Gaskiya ni ma na goyi bayan ka je ai komai da kai, tunda dai ai bata aikata laifin komai ba. In ba ma jami'an tsaro ba, ita fa mai wa hidima ne wa matar MD, amma kuma a ce ana zargin ta da aikata irin wannan laifi.
Ranka ya daɗe, har da Awwal suka tafi fa. Kuma kaga Awwal a cikin mutanen da MD ya yarda da su a duniyan nan yana ciki. Yana ma sahun gaba gaba. To kaga da shi aka tafi, kawai shi laifin shi shine saboda abin da ya faru yana cikin ɗakin shi ma lokacin. So kaga kawai binciken su kawai za su yi, ina ga wannan ba damuwa ba ne.
Ni fa gani nake kaman asiri ne. Ta yiwu maƙiya Allah da muke tare da su a kamfanin nan su suka tura masa wani abu.
Gaskiya ne, saboda in dai Allah ya baka dukiya, to zai jarrabe ka da mugaye da azzalumai da munafukai, mutane mugaye kala-kala, kowa da irin nasa. Sai dai idan Allah ya tsare ka.
Faruk,
Lawan.
Zan je. Duk abin da ya faru insha Allah zan sanar maka.
Ba matsala. Alheri ma za mu ji insha Allah.
Manaja. Sai da safe.
To Allah ba mu alkhairi, amma safiya ka ta riga ta yi.
Haka ne. Nura, kana nan ɗin ne ko za ka koma Kano?
Malawan, ni ban ma san me zan yi ba. Ban san me zan yi ba. Ban san me zan yi ba.
Ba matsala nan.
Salamu alaikum. Ka shigo? Wai nan gurin? To ai ni barin gaya maka, in dai Shafa'ul Islamic Medicine ne, ban taɓa kawo wani mutum na ji kunya ba. Las yarinyar da na kawo nan gurin, abin da ya faru da ita haihuwa ce matsala, shekara 15 ba ta haihu ba. Wallahi da ta zo nan gurin Allah ya warkar da abu matsalar. Baka gani da kati na a hannu ba? To yanzu ma wanta ne yake da wannan irin wannan matsalar.
Muna godiya ga Allah da ya saka cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center take ba da magani na ciwon HIV da ma hepatitis, kuma a warke daga wannan cututtukan gabaki ɗaya. Saboda ingancin maganinmu gami da tabbacinmu da kuma soyayyarmu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin wanda ya kira mu kwanan baya akan zai sayi magani amma bai da halin da zai karɓi magani, a yau zai iya kiran mu ya ba da rabin kuɗin kuma ya karɓi maganinsa insha Allah.
Ni ma ya taɓa tura wani ya karɓi maganin matsalar ƙarfin gaba kuma ya warke.
Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster, wato ƙarfan doki ko kuma ingarma.
In dai sanyi ne, ni ma da wannan cibiyar Shafa'ul Islamic Medicine wallahi da ita nake takama.
Muna masa lakani da Syphilis Cleanser ko ka ce mara garau.
Ko ka san wasa da al'aura wato masturbation yana sa ƙanƙancewar gaba da tattarewar fata da saurin inzali ga maza?
Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation Cure. Muna masa lakani da Shifa'un Sperm Booster ko kuma ka ce ƙwararren maharbi.
A Kano, Maiduguri, Jalingo, Mubi.
A jamhuriyar Nijar muna
Maraɗi, Tawa, Arlit, Yamai.
Mutanen Algeria, saƙon maganin ku zai isa gare ku cikin sauƙi a ofis namu da ke Arlit. A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna cikin Abidjan. A Saudiya muna nan a Makka. A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Kamaru, Chad.
Na rantse idan ka sake na zo kwantenan nan taka sai na sa an rushe ta.
La, shi kenan na higa cikin masifa.
Tun jiya na ce ka samun data, ki samun data, kana wani gaya mun ba network.
Shi kenan na higa jalala.
Wai mene? Wannan wani irin abu ne?
Wallahi katin 2000 zan sa in kira a kawo min dusa akuya, na je na saka na 20,000. Wace waya zan da katin 20,000?
Yanzu a ce kuɗin jarabawa da kuɗin nefa sai ka taka ka je ofis sannan zaka biya, ba dama kana ɗakin ka daddan zaka biya.
Duk ku saurara ga maganin matsalolin.
Kamar ya?
BBK Data, application da babu kamar sa.
Ina kira ga TikToker da ma duk wani mai amfani da social media.
Ku shiga cikin Play Store ko kuma App Store da ke cikin wayoyin
ku yi downloading din BBK Data domin ku yi amfani da shi.
Sannan kuma za ku iya biyan kuɗin wuta da na ruwa har da na jarrabawa.
Komai daidai.
Bai da matsala wajen network, sa kati, siyan data.
Yakkuwa daidai kenan.
Ga duk wanda ya samu matsalar saka kati a cikin wayarsa, misali zaka saka katin 2000 sai ka saka na 20,000. BBK Data za su juya maka wannan katin ya koma kuɗi a cikin account ɗinka.
Wa?
BBK Data.
Wannan ita ce number wayan customer care ne domin tambaya bisa abin da ba a gane ba.
Kai, abu yayi daidai.
A kafta aka.
Wai umma, yau abincin gidan nan kam me aka zuba a cikin? Mun ji yayi wani irin daɗi sannan kuma yana da wani irin ƙamshi na musamman.
Dahir kori.
Dahir kori kuma?
Ƙwarai da gaske. Domin dahir kori shine sirrin girki na. Dahir kori shi yasa babanku baya gajiya da cin abinci na.
Umma, ina fara nan da su Ahmad suka zo da abokanansa. Shi na zuba mai abinci suka tafi suna ta santi.
Mara kunya. To Allah ya sa idan kin je gidan shi ki dinga masa girki da dahir kori.
Ni ma fa dole zan tafi da shi gidana in ba wa matata ta riƙa yi min girki da shi.
Ina fatan dai ba santi kai ba mu sa maka waigi.
Eh to ko dai ba santi ne ba, dai na ji daɗin shi ƙwarai.
To ko zan haɗa maka nau'ikan dahir kori kala-kala ka kai mata.
Dahir Kori sinadarin sanya miya ne ta yi daɗin ɗanɗano. Uwar gida ki amfani da Dahir Kori domin tabbatar da haka, domin shi ne sirrin girkin kuku mata. Dahir Kori, ɗanɗano mafi inganci a abincinku. Ana iya samun su a ko'ina a faɗin tarayyar ƙasar nan. Dahir Kori, gwada shi a yau.
Dahir Kori shine sirrin girki na.
Ya kana ganin na kware amma ko sannu babu, sai kallo na kake ta yi.
Baby, hotona nake gani akan haƙorinki ba.
Wannan haƙorin?
Eh mana. Baby, dan Allah da me kike wanke baki?
Ruwa.
Kawai kina wanke baki da ruwa shine sai haƙorinki wannan kyallin?
Kaga wannan?
Eh.
Garin fodar Nur Yaƙin kenan. Da shi nake wanke haƙorina.
Allah baby.
Amma fa ba zan baka ba.
Baby, ki bani mana.
So kake wata ta ga hotonta a haƙorinka?
A ina ake samun wannan hodar?
Ga masu buƙatar wannan fodar ta Nur Yaƙin, za su iya samun ta a kasuwar Sabon Gari wajen Alhaji Isa Usman da ke Abacha Gate, ko kuma ku kira nambar waya kamar haka: 080 32 72 06 70.
A kasuwar Kurmi kuma za ku iya samun wannan foda a wurin Alhaji Abu na Jinjiri.
Ko kuma ku same mu a wajen Mansur MBI.
A kasuwar Ƙofar Wambai kuma za ku iya samun wannan hoda a wurin Alhaji Abubakar Sadauki.
Still za ku iya samun wannan fodar a gurin Hajiya Aina'u da ke Sabon Gari, ko kuma ku kira nambar waya kamar haka: 081 02 65 20 96.
Haka zalika wannan hoda za ku iya samun ta a wurin Ɗan Sale ko kuma Alin Ciyaman. Hodar Nuru Laƙin tana cire duk wasu ƙananan cututtuka da suke damun haƙori. Sannan ga masu yin azumi, wani lokacin zaka ci bakinka babu daɗi, ya ɗan yi maka nauyi. Idan kai amfani da wannan hoda ta Nuru Laƙin, haƙorinka za su yi haske, za su yi tas-tas kamar hasken kankara. Sannan ana amfani da wannan hoda ne da brush na wanke baki. Hodar Nuru Laƙin, mai inganci da gyaran baki.
Gaskiya wato wannan kana hutawa Allah.
Allah ko?
Salamu alaikum.
Yaya tun ɗazu na saka aje a tura abin nan, har yanzu kuma abin nan bai shiga ba?
Kafe ɗin da ka tura ni ɗin data babu. Salamu alaikum. Ɗanka daɗe. Wallahi ƙarya yake. Ƙarya yake, ina ganin sa, ina ganin sa, ba inda ka tura shi nan yaje ba, ba nan ya tafi ba.
Ɗanka daɗe, Allah ya tsine wa munafiki.
Allah ya tsine wa maƙaryaci.
Amma kai ina na tura ka?
Wallahi ranka daɗe wannan muna.
Jaka da ta je wallahi.
Ya isa. Wai duk me ka wannan maganganun ne haka, ban fahimta ba.
Tun ɗazu na tura shi. Da je a tura min document. Tun ɗazu fa nake jiran sa, amma har yanzu document ɗin bai shiga ba.
Wannan ai laifin kai. Nan fa na tura ma application Cool Data Block, na ce ka dinga amfani da shi domin zai sauwaƙe ma abubuwan ka ne da gobe, NEPA bill da wani document. Yanzu zaka sauke hankali kwance da siyan data ɗinka. Shi ne.
Kana ji na ko? Lallai lallai yanzu nan duk yanda za a je a saka ma application ɗin.
Tare za mu
A ranka daɗe ni ba.
Ina kuma za ku je? Yanzu yanzun nan zan shiga cikin Play Store ɗauko ma wannan application ɗin na Cool Data Block domin ka yi amfani da shi.
Lallai an sake inganta application ɗin Cool Data Plug.
Samun sauƙin biyan kuɗin NEPA da sauran utility.
Ku yi downloading na Cool Data Plug.
Samun data mai sauƙi kuma mai inganci.
Haka kuma idan har ka kawo mutum guda
Ya sauke Cool Data Plug a wayar shi, za ka samu kasanka.
Cool Data Plug, Cool Data Plug, Cool Data Plug.
Alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur.
Alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur.
Ai ba zan manta ba, ranki daɗe.
Oh, kash, ai bai kamata ka faɗi kowace magana ba sai ka fara yin wannan addu'a.
Oh, ni ba na manta ba.
Kash.
To. Alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur.
Good.
Ah, yanzu ina da daman yi magana akan ɗumame na da ruwan shayi na da coca.
No, sai ka yi wanka ka yi brush.
Wannan ne kuma ba zai yiwu ba. Sam! Haka kawai?
Oh, zan nuna ma ina da iko da ofis ɗina.
Kinga, kinga.
Me ka ce?
Zainab.
Sorry, ba Zainab ba ce. Who is Zainab?
My wife. My wife.
It's okay. Bari in je in kira maka ita. Calm down. Just calm down.
Ina yaran suke? Ina mama? Zainab? Zainab. Zainab. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dama na san zan zo inda kuke. Na san zan zo inda kuke.
Labarina kamar ma ban faro ba, kamar ban ce komai ba. Labari na sarkakiya ne a ciki, a ban san ya zan ɗauko ba. Za ka so mutum, so shi dan Allah, ba wai domin komai ba. Labari wata rana mu ne, wata rana ba mu ne ba.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Yana son ganinki.
Ya farka? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dama na sani zai fara kira idan ya farka.
Amma fa ba zama za ki yi a can ba, ba daɗewa za ki yi ba. Saboda da zaran ya ganki za mu masa allurar bacci.
Ba komai. Kawai burina in ga ya buɗe idanuwansa ni ma na gansa. Mu je?
Ai yana farkawa sunanki na ji yana kira yana Zainab, Zainab. Amma kamar ɗazu Maryam na ji ƙawarki tana kiranki.
Wannan suna kika ce ya kira?
Zainab.
Ba ni bace.
But kin ce min ke matarsa ce. Kuma shi ma ya ce matarsa ce Zainab ɗin.
Tabbas, ni matarsa ce a yanzu. Amma kuma Zainab ita ce matarsa da ta rasu.
Matarsa da ta rasu. When?
Some years back. Allah sarki. Kila mafarkinta ya yi.
To ina yaransa da mamansa, saboda su ma ya tambaya da su.
Duka Allah ya musu rasuwa. Da Zainab da 'ya'yansa biyu da yarinyar ƙanwarsa da ƙannensa uku da mahaifiyarsa, duk Allah ya musu rasuwa sanadiyar wani hatsari da suka yi a mota. Ba zan je yanzu ba. Zan bari sai ya neme ni. Yanzu Zainab ce a zuciyarsa.
Zana baki labarina. Labarina. Idan kika ce min in barki yanzu wa zan kama, irin ki zai yi min wahalar biɗa cikin al'umma. Baɗan halina ba dan baki min alfarma, ki Zan magatan maraici na baki labari na. Zana baki labari na. Labari na. Mar'atu Saliha, wanga sunanki ne, kin fi min dukiya.
Yawa, miƙo min kayan nan kai.
Assalamu alaikum, Umma.
Yawa nike ji haka kamar na Maryam.
Ni ce, Umma.
Allah na gode maka. Allah ya ƙara lafiya. To ya jikin mai nasaran?
Jikinsa da sauƙi. Ya ma farka har ya fara magana.
To alhamdulillahi. Mu ma ga muna hanya yanzu za mu shigo insha Allahu.
Da Allah ki sauri ki zo, Umma. Wallahi ina buƙatar ki a kusa.
Me ya faru?
'Yan sanda ne suka tafi da Jamila. Sannan kuma kowa yana ganin ni ce sanadiyar zuwa nan gurin. Ni kaɗai ne a nan. Kuma ya farka maimakon ya kira suna na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam, ki shiru ki daina kuka. Insha Allah nan da 12 muna Abuja.
Anti.
Na'am.
In ce dai lafiya ko?
Lafiya lau, dan Juma, da Maryam muke magana, ta farka, shi ma mijin nata ya farka. Amma sai dai kamar tana cikin damuwa.
Yo ai tunda ta ce miki shi lafiyar shi kalau da sauƙi jikin nashi. To wannan ai sai mu gode wa Allah. Eh, alhamdulillah, karki damu.
Umar.
Na'am, Umma.
Ku kula da gida. Kaka gaya ma kowa inda na je, kuma kaka gaya ma kowa abin da yake faruwa. Kana ji na ko?
Yawwa. To Umma. Umma, gogwada mata fa.
Musamman ma ita, kai Umar. Musamman ita. Kar ku sake ku gaya mata inda muka je. Domin na san kuna gaya mata a nan, kuna gaya mata. Tasha za ta yi. Ta ce za ta bi mu ta je ta uzura mana.
To kawo, yanzu in ta zo me za mu ce mata?
Ni ma Musa a gida cewa ne na tafi ƙauye. Don haka ko da ta zo ku gaya mata ku ce ta gangara ta yi ƙauye. Kaga mu mun yi nan, ita ta yi can. In ko wallahi duk wanda ya sake ya gaya mata inda muka yi, na rantse da Allah ni da shi ne. Na gaya muku. Anti, mu tafi kawai.
To mu je. A kula da gida.
Allah ya kiyaye.
Ban da janye.
Kai Umar.
Ka kula da gida.
Kun ji abin na gaya muku ko? Ku ja bakin ku ku tsuke, kar ku faɗi inda muka je. Yawwa. Sai mun dawo.
Ba zai ga gari ba, aka mai so bai ga zama.
Sai mun dawo. Ai ta mana addu'a, abin da muka je nema Allah tabbatar.
A dai kula ban da janye-janye. Ka ji ko?
Taimake niki ban yarda. Labarina dan guna kin fi kuɗi tsada. Labari kin ga da shan da kika yi mini yayi huda. Labarina na rasina a gaban ki kamar wada.
Shahararren kamfanin nan mai suna Giga Plus sun kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke siyan data a ko'ina.
Sannan za ku iya sayan katin waya na kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna ba da POS kala-kala na kowane kamfani kamar su Opay, Moniepoint, Palmpay, Flutterwave, Kuda, Now Now da dai sauransu. Kuma zai zo muku akan lokaci akan farashi mafi sauƙin gaske.
Sannan za ku iya yin cable subscription naku DSTV, GoTV, YoTV, StarTimes tare da biyan kuɗin wutar lantarki NEPA da kuma data card printing.
Sannan za ku iya sayan feji na jarida don canjin suna, newspaper, change of name publication.
Ina masu rijistar layin waya ko kafe, za ku iya tuntuɓar mu ta manhajar mu domin akwai alfanu.
Muna siyar da katin duba jarabawa WAEC ko NECO.
Ma'aikatanmu suna aiki a kodayaushe awa 24 don warware matsalolinku.
Za ku iya ziyartar shafinmu gigaplus.ng.
Za ku iya sauke manhajar mu akan Google Play Store
ko App Store Giga Plus. Ku kasance masu amfani da application ɗinmu na Giga Plus.
Za ku yi farin ciki kuma za ku ji daɗin mu'amala da mu.
Wannan haka ne, Aliyu Sura sabunta rabo. Da ganin na ƙwarai ba tambaya kyan alkawari.
Assalamu alaikum.
Barka da zuwa.
Barka dai baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Dakta, muna miki barka da zuwa. Maganin
cutar nan mai kare garkuwar jiki.
To shine muke so mu ji, kuna ba da magani kuma ana warkewa din?
To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan?
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta. Shi ya sa ma cibiyar Alusar ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar ana samun lafiya. Matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar mani ya hana mutum haihuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya. Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu.
A'a, guys, ya ne? Wai dama kuna nan wajen ne tun ɗazu?
Wai baba, sai yanzu?
Sai yanzu wallahi.
Abdul, ya ne?
Ya ake ci? Guys, let's order for more money. Yunwa nake ji fa. Ni yau zan biya komai da komai ka.
Wai ko dai ta fashe ne?
Ka san menene? Ba wai fashewa ta yi ba. Kana ji wannan normal data business nan da ka san ina yi shi kawai nake yi. Amma baba, na san wani sabon platform ne wai Data Station. Zo in nuna maka gani, zo gani, zo gani. Shi wannan Data Station din yanzu ka registering akwai arha, ga riba, ga kuma commission mai kyau kana da in dai kai referring wani kuma sai data daga ciki.
A gaskiya gama da shi mu ma ka zo ka nuna mana harka mu fara sana'a. Mu huta da urgent tuke.
Domin sari da sayan data mai rahusa, ku ziyarci kamfanin Data Station domin gujewa 'yan raba daidai da kuma samun commission a duk lokacin da kuka yi referrals. Za ku iya sayan data daga kamfanin Data Station ta hanyoyin manhajar su, yanar gizo ko ta tuntuɓar su ta waɗannan hanyoyin. Data Station, sirrin samun kuɗaɗe da kuma kaiwa ga nasarar ku a ɓangaren sadarwa.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB diploma, NCE degree, ko ma'aikata da 'yan kasuwa masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Sannan suna yin NCE program. Ga waɗanda suke son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ah, Jafar.
Habib, ya na ga kun charko-charko, lafiya?
Wallahi kaya na siya. ATM card ɗina ya ƙi. Na buɗe application ɗina na data akan waya, sai na ga ashe ban da data. Na sa a turo min tun da zaka ga zaman jiran data nake, data ta ƙi zuwa.
A'a, haba Habib, ya za ka wahal da kanka? Shin baka da labarin application na Arewa Global masu sayar da data?
iPhone fa garin ba Android.
To ai Apple Store ɗin ma idan ka shiga ka rubuta Arewa Global za ka gani.
Akan iPhone ɗin?
Ƙwarai da gaske.
Wallahi gashi. Ai na yi tunanin iya masu Android ne kaɗai za su iya sauke application ɗin data akan waya. Ashe har da masu iPhone.
Application na Arewa Global yana da rahusa da sauƙi sosai.
Gashi na ga farashinsa da kayayyakin da suke yi. A a a. Yanzu zan turo ma kuɗinka.
Ajin ya koriji bayan da sayar da data ma, Arewa Global suna gudanar da easy services kamar haka: Smile Voice Network, Alpha Color Network, airtime for all networks in Nigeria, cable TV, electricity bill, and exam pin.
Arewa Global suna da data kowane irin network akan farashi mai sauƙi.
Baya ga haka, duk customer da ya referring za su ba shi referring bonus bayan mu masu iPhone.
Mu kanmu masu Android za mu iya sauke application ɗin daga Play Store. Lallai Arewa Global ba ƙaramin sauƙi suka samarwa masu iPhone da Android ba. Arewa Global, duniyar data.
Arewa Global, duniyar data.
To ina yaransa da mamansa, saboda su ma ya tambaya da su.
Duka Allah ya musu rasuwa. Da Zainab da 'ya'yansa biyu da yarinyar ƙanwarsa da ƙannensa uku da mahaifiyarsa, duk Allah ya musu rasuwa sanadiyar wani hatsari da suka yi a mota.
Gaskiya wannan bawan Allah ya ga tashin hankali.
Okay. Doctor, ya condition ɗin nashi? Doctor, what happened?
Me ka gani?
Hawaye na gani suna zuba daga idanunki.
Wannan man ɗin ne. Ashe ya taɓa rasa dukkanin familinsa.
A wai ke dama baki da labarinsa? Ai mai nasara irin tashin hankalin da ya shiga ba a cewa komai. He is even a lucky man to have survived har zuwa wannan stage. Amma wait a second. Wa ya baki labarinsa?
Matarsa ce.
Ya jikin nasa kuma?
Well, he's responding to the treatment. Dan har ya tashi, but I take him out for a little bit of time. Idan ka duba za ka ga result ɗin ma is okay.
Yeah. So the blood has been purified kenan?
Saura kaɗan, amma almost 80% done. Saboda muna da antidote na acid ɗin, kuma antidote ɗin ma duk masu ƙarfi ne.
Kuma muna da ke ba? Kenan?
Kuma muna da kai kai ma ba?
Ah, I'm flattered. So, amma alhamdulillahi. So, ina ga abin da ya kamata a yi, za ki iya zuwa gida ki huta. In ya so zuwa anjima sai ki dawo, ko kuma akwai buƙatan ki sai in kira ki kawai koya.
No, I'm not going anywhere. Zan kira duk abin da nake buƙata za a kawo min.
But why?
Ina son na kula da shi har sai ya samu lafiya, ba inda zan je. I'm afraid.
It's okay.
Dan kamar ji nake yi idan na tafi wani abu zai iya faruwa da shi.
It's okay. If you insist, ba zan hana ki ba. After all, patient ɗin mana.
Thank you, sir.
So I will leave you right onto it, ko?
Okay.
Okay.
Faruk.
Na'am yallaɓai.
Zan je gida in dan shirya, zan je office. Duk abin da ake ciki ka sanar da ni, please.
Okay, sir.
Akwai buƙatar kuɗi ne?
Eh, akwai kuɗi a wajena kaɗan, amma idan akwai wani buƙatan zan kira ka.
Ina ganin zan turo wani daga kamfani ya taya ka zama, domin na ga kaman nan ɗin kai kaɗai ne yake zaune.
A ranka daɗe, ai ina kyautata zaton Lawan zai dawo. Har shi ma Awwal ɗin duka ina tsammanin za su dawo ba da jimawa ba. Saboda bai kamata ma a ce su riƙe su a can ba gaskiya. So ba wani matsala wannan insha Allah.
To ba komai. Malam Malam Nura.
Eh, Nura.
To ina godiya.
Ni da godiya. Sannunmu da ɗawainiya.
A huta gajiya.
Madalla. To masha Allah.
Barka da zuwa malam.
Barka ka
Barka dai. Sun zuwa.
Ya wajen mai jiki?
To da sauƙi.
So tun da ka ɗaura ruwan baka ƙara dawowa ɗakin ba ko?
Ban dawo ba saboda lokacin ma shift ɗina ya ƙare. Na je zan yi handing over da sign out. Sannan na nufi masallaci zan yi sallar isha na tafi gida.
Likita ya gaya mana cewa bayan ka ɗaura ruwan da awa 1 abin ya faru. Haka ne?
Ai zai kai awa 1 da rabi ma. Saboda bayan na ɗaura ruwan aka kira ni 7:25.
Haka ne.
Idan kuma akwai wani abu a cikin ruwan, na tabbata ba zai jima ba komai zai faru. Amma har sama da awa 1 ba komai.
So for more than an hour nothing happened, right? A lokacin da ka ɗaura ruwan waye a ɗakin?
Matarsa ce kawai.
Ba komai. Za mu sallame ka ka tafi gida. Kuma za ka iya ci gaba da zuwa aikinka. Amma at any point in time za mu iya kiran ka ka dawo.
Ba komai yallaɓai. Sannan za ku iya zuwa asibitin ku tambayi kowa akan halina. Na tabbata ko maƙiyina ne zai min shaida daidai gwargwado.
Ba komai. Ka tafi abinka.
To na gode yallaɓai.
Kira min namijin.
Yes, sir.
Jamila, kina buƙatar cin wani abu ne?
Bana jin yunwa yanzu.
Awal kaifa?
Sai na fito. Ni?
Mai ke faruwa ne, mai ke faruwa? Idaniya tana zubar kwalla, kamar ruwa yana zuba. Mai nake gani ne?
Malam, ka yi haƙuri ka zauna, tsaye wannan naka ta fara damun mu. Ga wajen zama nan.
To shikenan, na gode.
Ko mafarki nake, kada dai labari na kenan, labari na ƙarshen soyayya kenan, labari na ƙarshen mai butulcewa a soyayya, labari na.
Awwal Kabir.
Ranka ya daɗe.
Me dangantakar ka da Mai Nasara?
To Mai Nasara zan iya cewa wana ne.
Ban gane za ka iya cewa wanka ba ne. Kana nufin ɗan uwanka na jini ko kuma full brother, uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma half uba ɗaya, ko kuma cousin brother?
A gaskiya ranka ya daɗe babu ko ɗaya.
A'a, to ta yaya zama yayanka?
Eh, abin da ya sa ya zama yayana, shi Mai Nasara babu mutumin da yake ɗauka mahaifi kuma mashawarcinsa sama da mahaifina a yanzu. To wannan dalilin ne yasa yake min kallo a matsayin ƙani, ni ma kuma nake masa kallo a matsayin wa. Wannan dalilin yasa nake cewa wana ne.
Wane ne mahaifinka?
Mahaifina yana nan, Malam Kabiru.
Me sana'arsa?
Malamin addini ne, yana karantarwa, sannan kuma malami ne irin na zaure haka.
Okay.
Yauwa, to ni da Mai Nasara mun shaƙu sosai. Hasali ma ni a gidansa nake zaune. Wani lokacin yakan sani wasu 'yan ayyuka daban-daban na kan masa.
Wane irin ayyuka yake saka ka? Look, ina so ka gaya mu wani irin alaƙa ne tsakaninka da shi, sannan wani irin ayyuka yake saka ka.
Ok.
Namadi?
Yes.
Haɗa min shayi da sauri, ina sauri zan tafi gona.
Namadi!
Yes.
Ka haɗa mini shayi ka zabga mini Unity a ciki.
An gama. Yes.
Samun Unity nan nima.
Namadi? Yes.
Haɗa min shayi nan ka sanya mini Unity, yau ofisa aiki zai yi.
An gama.
Namadi! Ni ma nan ka haɗa min shayi, ka watsa min Unity a ciki.
Yanzu kuwa.
Namadi, wai shin menene Unity ɗin nan?
Ka gan shi.
Yawwa, kuma ku sha Unity Black Coffee, ga kamshi, ga daɗi, ga kuma sanya kuzari. Uwa uba ma yana washe muku ƙwaƙwalwa.
To in dai haka ne, ni ma a haɗa mun Unity.
Unity! Sarkin aiki!
Unity Coffee, sarkin daɗi. Unity Coffee, sarkin kamshi.
Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tayar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources, masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
Assalamu alaikum jama'a, mu ne dai taku AA Fulani Darushafa, gani ya kori ji, Islamic medicine. Muna muku albishir da cewa za mu zo ƙasar Cameroon insha Allahu bayan sallah da sati 2.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na kiwon lafiya. Shiri da yake zuwa kai tsaye daga katafar cibiya na harkar magungunan musulunci AA Fulani ganin ya kori ji. Allah subhanahu wa ta'ala mai iko mai komai ya ƙara haɗa mu a cikin wannan shirin. Kamar yadda kuka ji dai abokiyar aiki ta yi bayani a kai, mutanen cikin garin Bertuwa, bayan sallah da sati 2 insha Allah za mu kasance a wannan wajen, dukkanmu za ku zo ku same mu insha Allah. Mutane Garambulai, mutanen Baturi, duka za mu iya muku wobil ɗinku, za ku iya kuma ku zo ku same mu. Sannan yanzu ni da kaina ina cikin garin Garwa, za a zo a same ni yardan Ubangiji. Marwa, Ngaoundéré, akwai yan uwa da abokan aiki, za a same su. Sannan mutanen N'Djamena nan cikin garin Chad akwai wakilinmu insha Allah, akwai ingantattun magunguna, za ku zo ku same shi zai haɗa muku. Kamar yadda muke faɗa, ɓangaren ido insha Allah ko da baka gani, muddin jijiyar bata mutu ba, kar ka yi ɗayan biyu, ka tuntuɓe mu, za mu ɗora ka akan magani. Idan mutum yana so ya same ni kai tsaye direct, zai mai magana ta WhatsApp. Wannan lambobin da suke wucewa duka na Najeriya da na Cameroon, na saman kan farkon lambobin ni za a samu akan WhatsApp. Idan kuma ana so a tarar da wakilai, za a ga lambobi duk wani state da yake ciki, za ga an faɗi sunan gari. Sannan muna ƙara faɗa mutanen garin Saudiya, insha Allahu da yardan Ubangiji cikin watan Maulidi za mu kasance a cikin garin Saudiya, don haka ku shirya. Sannan kuma kafin wannan lokacin kuna iya wobil ɗin kayan ku, za mu tura muku a duk inda kuke a faɗin duniya. Ko a ndarata boɗɗum, ko gite ma ɗon mari ɓilla, ko gite ma ɗon tufa, ɗon nyanya, to Allah munyi min dokkete lekki, Allah bo ittante miskila man e bawɗe mum.
Duk wanda yake son ƙarin bayani zai iya ɗaukar lambobinmu, ga su nan suna wucewa, ya kira mu, kuma mu za mu amsa da kanmu insha Allahu Rabbi.
Za ku ga number account ɗinmu muddin ba.
A'a, guys, ya ne? Wai dama kuna nan wajen ne tun ɗazu?
Wai baba, sai yanzu?
Sai yanzu wallahi.
Abdul, ya ne?
Ya ake ci? Guys, let's order for more money. Yunwa nake ji fa. Ni yau zan biya komai da komai, kar ku damu.
Wai ko dai ta fashe ne?
San menene? Ba wai fashewa ta yi ba. Kana ji, wannan normal data business nan da ka san ina yi shi kawai nake yi. Amma baba, na san wani sabon platform ne wai Data Station. Zo in nuna maka gani, zo gani, zo gani. Shi wannan Data Station ɗin yanzu ka registering, akwai arha, ga riba, ga kuma commission mai kyau kana da in dai kai referring wani kuma sai data daga ciki.
A gaskiya gama da shi, mu ma ka zo ka nuna mana harka mu fara sana'a. Mu huta da urgent 2K.
Domin sari da sayan data mai rahusa, ku ziyarci kamfanin Data Station domin gujewa 'yan raba daidai da kuma samun commission a duk lokacin da kuka yi referrals. Za ku iya sayan data daga kamfanin Data Station ta hanyoyin manhajar su, yanar gizo ko ta tuntuɓar su ta waɗannan hanyoyin. Data Station, sirrin samun kuɗaɗe da kuma kaiwa ga nasarar ku a ɓangaren sadarwa.
Ali Nuhu, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Ku taho da Umar Hashim da Nafisa Abdullahi. Yawa. Ya ka gama ne?
Na'am, na kusa ina da yi.
Hello? Adamu Zango, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Gabon, ina gayyata ki zuwa season 4 da yamma. No, zan kira Rahama Sadau. Thank you.
Ranka daɗe, wai season 4 ɗin wani fim za ku yi haka?
Season 4 Bakery wani katafaren gidan cin abinci ne na zamani da kuma burodi iri daban-daban. Shine nake gayyatar wasu daga cikin mutane domin sada zumunci.
Season 4 Bakery. Akwai milk bread, buttered bread, fruits bread, family bread, ga kuma meat pie, chicken pie, fish roll, spring roll, burger, samosa da cakes iri-iri har da na bukukuwa kamar su birthday. Ga kuma abinci kala-kala na zamani da kuma na gargajiya. Akwai mu da wajen get together mai ɗaukar mutum kimanin 30 domin shirya kwarya-kwaryen taro. Muna nan a gida mai lamba 746 Hausawa Sabon Titi along Bawo Road, off Zoo Road, Kanon Dabo, ko kuma ofishinmu da ke Kaduna.
Faruku.
Malam.
Me dalilin da yasa ba ku sanar da ni ba tun da wuri?
To, malam, wallahi shi ya ce kar a gaya kowa. Saboda baya ma so mutane su ringa tambayan dalilin ma me dalilin rashin lafiyar nasa.
To me dalilin?
Wato malam, ka san rashin lafiyar shi ta farko. Dalilin shine matar shi ne ta gaya masa wata magana mai zafi wanda bai ji daɗin ta ba kwata-kwata a ransa. To malam, shine dalilin da ya sa zuciyarsa ta so ta buga. Amma dai Allah ya taƙaita al'amarin.
Subhanallah. Ba dai matan nan tasa da ya gaya min ya samu a Kano ba?
Ita dai malam.
Allah sarki. To me ya faru?
Wato malam, maganganu suna da yawa. Amma dai shi mai gida baya so a ga laifinta ne. Saboda wancan ma ya faɗa ya ce suɓutar baki kawai ta yi, ba da niyya ta faɗa ba.
To kai kana ganin haka ne?
To malam, koma dai ba haka ba ne. Abin da ta yi dai ta riga ta yi nadaman shi na farko. Tunda wannan rashin lafiyar nashi ma da ya same shi na yanzu, ana gaya mata mata ke ta faɗi ta suma.
Allah sarki. To kai. Allah sarki Mai Nasara. Wannan yaro yana ganin jaraba a rayuwarsa.
Ai malam, Mai Nasara sai dai Allah ya saka masa. Saboda gaskiya ƙoƙarin dauriyan da yake yi da kuma ɗaukar kaddara da duka ta zo masa da yake a wannan, musamman a wannan lokacin.
Allah ya kawo mai taimakon shi.
Amin Allah. Amma malam, wa ya faɗa maka cewa yana kwance?
Awwalu ne yau mana sako a wayata, ya ce lallai in zo asibiti. Mai Nasara yana buƙatar addu'a sosai. A tun ɗazu nake son in tambaya, wane ne wannan? Ban gane shi ba.
Malam, wannan Nura kenan. Babban abokin mai gida na Kano ko?
Aboki a da, amma yanzu mai gidana ne kuma amini na. Allah ya ba shi lafiya.
Allah sarki.
A lokacin da abun ya faru, mu biyu ne kaɗai a ɗakin, daga ni sai Jamila.
Da kai da Jamila wa ya fara shigowa ɗakin?
Ni na fara zuwa, amma ban jima da zuwa ba ita ma ta ƙaraso.
Wa ka samu a ciki?
Iya Mai Nasara sai matarsa Maryam.
Da ka shigo idonsa biyu?
A'a, ya fara bacci.
Ita Jamila da yaushe ta zo?
Eh, bayan na zo ban jima ba ita ma ta ƙaraso.
Daga ina?
Wallahi ban sani ba.
Me ya fitar da matarsa daga ɗakin?
Eh, likita ne ya kira ta.
Likita?
Kwarai kuwa, mai asibitin Dr. Fadil.
So, bayan Jamila ta shigo, matarsa kuma ta fita, sai kuka zauna ku biyu ko?
Eh.
A cikinku kuma babu wanda ya je kusa da gadon shi ko kuma kusa da magungunan shi ya taɓa wani abu?
Gaskiya babu.
A cikinku kuma babu wanda ya fita ya bar ɗaya har zuwa lokacin da ciwon ya tashi?
Gaskiya babu. Sai dai hana rantsuwa ni ne na fita na amsa waya ba zai wuce kimanin minti 1 ba.
Minti 1?
Eh, ina ganin koma ƙasa da haka.
Ok. Haufa?
Sa bisa ga dukkan alamu ba ƙarya yake yi ba. Yanayinsa da maganarsa da bugawar ƙirjinsa duk babu alamun ƙarya a ciki.
Ok. Awal.
Na'am.
Tashi tsaye. Kai, caje shi.
Daga hannunka sama kaɗan.
Ai ranka ya daɗe, na ajiye komai a kanta.
To shikenan. Ka je za mu ƙara neman ka idan har hakan ya taso.
Da Allah ranka ya daɗe, ina so a bani dama na koma asibiti domin ina ɗaya daga cikin masu kula da shi ya Mai Nasara. Ni nake siyo magunguna kuma ni nake kawo abinci, duk wani hidindimu ni nake yi, ko da ba za a bar ni in je kusa da shi ba. Ina so a bani wannan dama in koma in ci gaba da abin da nake yi.
It's okay. Ka je zan yi masu magana.
Okay.
Ya, shigo da ita. Ha, wannan aiki.
Lawan, ni zan koma asibiti, ka san ba kowa a can.
Yaya dai? Ya yi free ne? Eh, an ce zai yi tafiya.
To shikenan. Ni ma ga nan zuwa. Zan kai Jamila gida, daga nan sai in ƙara su.
To ba damuwa, sai ka zo ɗin.
Hajiya, tashi mu shiga. Hajiya, ba a shiga da jaka nan, a nan za ki ajiye ta.
Ba zan iya bari gurin mijina ba?
Duk wanda zai shiga interrogation a nan yake ajiye mana kayansa.
Kai, ai wato anti, tun ranar da aka haifi Maryam, na ce wannan yarinya ta zo da goshin albarka. Kuma wannan yarinya a cikin danginmu sai ta zama mai arziki. Gashi ana ganin alama.
Ko?
A sosai kuwa, ai ba zan manta ba, da ni da mahaifin yarinyar nan muna zaune a ƙofar gida. An dawo da ke daga asibiti tare da jaririyar tana tsumma. Kuna shiga gida kawai gari sai canza, hadari sai ya haɗo. Kan kice mai wannan sai ruwa sha sha sha. Kai, wannan yarinya ta zo da albarka.
Dan Juma, ka bi dai a hankali, kar ka yi sabo. Ba saboda haihuwar Maryam ba ne yasa aka yi ruwa ranar.
Me maganar sabo? Ai ba maganar sabo a nan, albarka ce ta yarinya. Kuma ruwan nan Gashi yana ta zuba muna gani. A?
Ɗan Juma, ka daina wannan maganan dan Allah. Jarirai nawa aka haifa a ranar? Kenan dukansu duk irin halinsu ɗaya kenan da Maryam? Saboda Maryam ta aure mai kuɗi ne ka tuna da hadari da ruwan saman da aka yi a ranar da aka haife ta? Me yasa duk alkhairan da suka same ta baka taɓa tunanin hadari ba?
Kin ga, ni fa ruwan yanzu ne na ji yana duka na.
Ɗan Juma kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗan Juma, mun shiga uku, hayaki.
Eh? A ina?
Ga ta hayaki. Ka faka mota hayaki.
Daga ina kike kafin ki je asibiti?
Na.
Kin je ni sarai. Ko so kike sai na maimaita kaina?
Na je gidan ƙanwar mijin sistata.
A ina kenan?
A wannan a Maitama.
Yanzu idan muka je gidan muka tambaya, za su tabbatar mana da cewa kin je?
A'a, ban same ta ba. Dan ina ta kiran wayarta baya shiga. Na je gidan har mai gadi babu, ba kowa a gidan.
So baki same su ba kenan?
Eh.
Wannan rigan naki akwai aljihu a jiki?
A'a, babu.
To yan komatsinki a ina kike zuba su?
A jakana mana.
Ina jakan naki?
Sun karɓa a waje.
Yallaɓai, tana kan kanta a waje.
Je ka karɓo min jakan.
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya.
Shine mafita. Sassauci
shine na gaskiya.
Shine
Sassauci shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya.
Wallahi ranka ya daɗe, Sassauci Islamic medicine ya yanke a kasuwa ba shi.
Ya za a yi a ce maganin da iyayena suke amfani da shi mai sassauci da nagarta kamar wannan maganin, a ce an neme shi an rasa a cikin kasuwanni?
Wanda Sassauci medicine ɗin nan iyayenmu shi suke amfani, ƙannanmu, kakanninmu da dukkanin al'ummar musulmai.
To ai ni ma shi nake nema.
To alhamdulillah, yalla bai.
Sassauci muke so.
Sassauci shine mafita.
Sassauci muke so.
Albishirinku, abin nema ya samu.
A'a, kaga, dan Allah ai shiru, kowa zai faɗa. Ni dai alƙawarinmu da muka yi da kai, maganin istimina'i ɗina shi zaka bani.
Ina alƙawarinmu? Tun ran nan kace mun zaka bani maganin haihuwan nan ba shi. Ka taimaka man.
Karki dawo, insha Allah.
Ye, alhamdulillah, sassauci.
Al'umma da dama ba su san menene istimina'i ba, ballantana su san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, sa'an nan idan ya yi ƙarfi yana hana aihuwa a jikin ɗan adam. To akwai maganinsa ingantacce, muna ba da shi a cibiyar mu ta Sassauci. Ana amfani da shi tsawon sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Cibiyar Sassauci muna da ingantaccen maganin HIV, ma'ana kanjamau, kuma ana amfani da shi tsawon wata 3 insha Allahu, in dai an sha ana samun waraka.
Sa'an nan masu fama da matsalar cutar olsa, ana amfani da maganinmu na olsa cikin sati 2 kacal a rabu da cutar olsa bi iznillah.
Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Bauchi, Sokoto, da Niger.
Kano, Lagos, Maiduguri, Cote d'Ivoire
Sassauci Islamic medicine cibiya don haɗa magunguna. Sassauci ce ke muku sallama.
Ban biya kuɗin wuta ba? Me amfanin application ɗin da yake wayar Hauwa? Gashi nan, menene a ciki? Ana siyan data a ciki. Bayan siyan data da ake, ana biyan kuɗin wuta NEPA a ciki. Babu abin da ba za ki iya yi ba na buƙatar social media kowane iri ne. To bari ina zuwa, bari ki ji. Kina ji ko? Yanzu ki shiga Play Store.
Pay Money, maza maza yanzu ki rubuta ki downloading, su gaya miki lamba of ɗinsu, ki tura musu maza maza kuɗin su. Babu abin da ba za ka iya yi da shi ba. Za ka iya siyan data ta nan gurin ba tare da an cire maka ko kwabo ba.
A matsayina na shugaba kuma mai kishin ƙasata, musamman arewacin Najeriya, a kullum tunanina da nazarina me zan kawo al'umma domin su samu sauƙi kuma su yi alfahari da ni da kuma kamfanina. Hakan ce ta sa muka kawo muku Pay Money. Sabuwar hanya ce ta sayan data mafi sauƙi da kuma inganci, ko katin waya ko kuma biyan kuɗin wuta.
Za ka iya tura kuɗinka zuwa kowane banki da kake da buƙata.
Sauya airtime zuwa kuɗi, wato airtime to cash. Tura kuɗi daga wallet zuwa banki. Wani abin burgewa, idan ka sa kuɗinka babu charges a ciki da kuma gurin turawa.
Da shi nake saka katin waya, kuma da shi nake ba wa madam ɗina kuɗin cefane.
Maza ku yi rajista da www.paymoney.ng ko kuma mu sauke ta a Play Store domin morewa rayuwa.
Wato a zahirin gaskiya na daɗe ina son ki, kuma na daɗe ina bibiyar ran da Allah zai sa in ganki.
A matsayina na mata aure, ya dace a so ni?
Duk abin da zan yi na san hanyar da zan yi in same ki.
Kin shirya zaki iya jure duk kowane irin rintsi ki zauna da Usman a matsayin mijinki?
Na amince.
Wace ce wannan za ta rugusa mana soyayyarmu na shekara 2 da muka gina?
Sunanta Rahima, Rahima Adam Mai Doki, ƙawarki. Abokiyarki tun ta yaranta.
Rahima, dama cin amana ta kuke yi?
Ke har kin kai mace a cikin matan da Usman ya ci amanar su?
Kaɗan kika gani, don sai na lalata rayuwarki, na gigita rayuwarki yadda ruwa ma sai ya gagare ki sha.
Ashe ke azzalima ce? Ashe ke ba kya tausayin ɗan adam?
Me yasa ke cutar kanki? Me yasa ke so ki dagula rayuwar auren ki tun kafin ki shiga daga ciki?
Ba umma, da wani ido zan iya kallon Zainab? Na fi san yadda Zainab take ƙaunar Usman.
Kin sadaukar da soyayya kenan, kin haƙura, kin bar makawai.
Sakarcin banza, sakarcin wofi. In kika ga auren ki an fasa, sai dai in ba na rai.
Yanzu burina na kuɓutar da Rahima daga aurensa.
Ban gane me kike nufi ba.
Ba na so ta yi takaba ne, saboda shi ɗin gawa ne da rai, gangan jikinsa ne kaɗai yake aiki, amma tuni ya daɗe da mutuwa.
Babu wanda ya isa yana aure na tare da ke.
Lalle sai na tabbatar da cewa wasu mazan sun fi baƙin maciji dafi.
Ki mashi dalla.
Mareni Usman shine zai tabbatar min da cewa kai cikakken mara mutunci ne. Usman, idan ka saba barar da mutuncinka akan titi, ni ban saba ba.
Rahima, inda wanda ya kamata a ce ya ga mutuncin ki to ni ne. Me amfanin ki ce wannan an zama miki da mutunci? Me ya ka?
Da kyau. Rahima, yau kika tabbatar min da cewar kin samu wanda zai iya da ki.
Kai kuma waye?
Ni mahaifinta ne. Idan Allah ya kai mu gobe, ka zo za a ɗaura muku aure da Rahima.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Labarina, labarina, labari, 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 labari. Na faɗa